Bismillahir Rahmanir Rahim. Mai sauraro, Assalamu alaikum warahmatullah. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin ci gaban labarin Dangina wanda Ummi Zaria ta wallafa. Haka dai suka yi ta tattauna al'amarin, duk da cewar sosai Bilkisu ta girme wa Minal nesa ba kusa ba, amma ta ji daɗin hirar da ya gudana tsakaninsu. Ko babu komai, yau ta samu damar amayar da abubuwan da suka daɗe suna danne mata zuciya. Sakamakon kasancewarta mace ɗaya tilo a cikin ɗakin su, hakan ya sa ba ta da wani abokin hira na sirri, don ita ba ta iya zama da ƙawa ta buɗe mata duka sirrin rayuwarta. Ba don hirar ta ƙare ba, dole ganin yamma na kunno kai ya sa ta yi sallama da Bilin, wacce sai da ta yi mata kyautar kayan zaƙi, sannan ta haɗa mata da wasu kaya kala biyu, wanda ta ba da ɗinki aka samu matsala, kayan ba su shige ta ba. Tun a lokacin dama ta ƙudiri aniyar Minal ɗin za ta bawa kayan. Sai ta rako ta har ƙofar ɗakin Dada, sannan ta juya ta koma sashen su. Minal bata zauna ba, ko da ta shiga saƙon da Dadan ta ce za ta bata kawai ta karɓa, sannan ta yi mata sallama bayan Dadan ta bata 1000 da sunan ta yi kuɗin mota. Tun daga nesa kafin ta ƙaraso majalisar, hayaniyar matasan da ke wajen zai baka tabbacin cewa masu wajen suna nan, kamar yadda ita ma Minal ɗin hayaniyar tasu ce ta shaida mata cewa 'yan anacin sun dawo. Abin haushin kuma shine yau ba zallar bakin fuska ba ne kawai a wajen, har da su Musti, Sadiq, Wasai da ma wasu da bata sani ba. Sai gashi duk rashin son gaisuwar ta yau dole sai da ta gaisar da su, duk da cewa jam'i ta miƙa musu. Daɗin ta ma yake baya wajen, addu'a take Allah ya sa baya cikin gidan, domin tana shiga kayanta kawai za ta ɗauka ta gudu gida wallahi. Sai dai kash, tana buɗe gate ɗin gidan ta hange shi zaune akan kujera, waya kare a kunnensa, kuma nan inda yake zaune nan ne wajen da ta ɓoye shower gel ɗin da ta ɗauko a ɗakinsa. Kau da kai ta yi tana ƙarfafa wa kanta gwiwa da cewa ta maze kawai ta wuce shabinta. Shi ko tun shigowar ta gidan ƙarar da ƙofa ta yi shine ya ankarar da shi. Sai dai bai nuna wani alama da zai nuna cewar ya san wani ya shigo gidan ba. Kallon da yake mata ƙasan ido kuma bai zama lallai ta gan shi ba, bare kuma ta gane yana kallonta. Sai dai ga mamakinsa yau ma ɗin dai kamar kullum zuwa ta yi ta gifta shi kamar dutse ne a wajen, ba shi yake mai jama'a ba. Katse wayar yayi ganin abin fa na yarinyar nan ya fara wuce tunani, yana zaton idan bai tantance mata aya da tsakuwa ba, ba za ta shiga hayyacinta ba. Don haka ya buɗe bakinsa cike da isa ya kira ta. Ta so ta yi kamar bata ji shi ba ta wuce, sai dai kuma kafin ma ta ƙara ɗaga ƙafarta ya ƙara cewa ko da wasa kika ƙara ɗaga ƙafarki a nan gurin da sunan barin wajen nan sai na kakkarya ki. Jiyawa tai tana zaro ido ta ce ka karya ni? To me na yi maka? Ai ke ka kira ni kuma ba sunana kenan ba. Galala ya tsaya yana kallon ta, lallai ma yarinyar nan wai shine yarinyar nan take so ta raina haka kowa. Shi da manyan mata ma idan yana gaban su zaka ga har rawar jiki suke yi, shine ita take da ƙwarin gwiwar raina masa wayo. Aiko idan bata yi hankali ba kafin ta bar gidan nan sai ya zane mata jikinta tsaf. Idan ta kamar ta rashin kunya ne to shine babanta. Ƙarasowa ta yi tana wani ciccijewa kamar wacce ake jawa da igiya ta ce gani, ai na ganki, ko kin ga alamun ina da ciwon makanta ne? Zauna a nan in tambaye ki. Gefensa ya nuna mata da hannu a matsayin inda za ta zauna ɗin. Kuri ta kafe shi da idanu, ita da zuciyarta suna tafka muhawara akan ta zauna ɗin ne ko kuwa ta zabga da gudu ta fice daga gidan. Sai dai kuma ta san ko ta ce ta gudun to a banza, dan tsaf idan yayi tsalle ɗaya zai cafko ta. A babu yanda za ta yi ɗin ne dai ta nemi waje ɗan nesa kaɗan da shi ta zauna. Menene sunanki? Kai jama'a, ku je min wani rainin hankali fi sabilillahi, wai sunanta yake tambaya. To dan Allah in ba neman rigima ba, dan dai tambayar suna, ai sai ya tambaye tan kawai, ba sai ya wani ɗaure fuska wajen bata umarnin zama ba. Dan ita har ta fara hasaso laifin gyaran da ta yi wa ɗakinsa ne zai hukunta ta a kansa. A zatanta na cewar ta kuɓuta ya sa wannan karin cikin ɗan sakin fuska ta bashi amsa da cewa Amina shine sunana, amma Minal ko Minat ake kirana da shi a gida da makaranta. Sai da ya kau da kansa gefe sannan ya ce, ni kin san sunana? Shiru ta yi tana wuƙi-wuƙi da idanuwa, a zuciyarta kuma cewa ta ce, ku ji wata maganar 'yan ƙwaya, wai ni ce ban san sunansa ba. To wani sunan ne a ciki ban sani ba? Abdulkarim ɗin koko Iliya ɗan mai ƙarfi koko mai jama'a ɗin ko kuwa Eke? A fili kuwa cewa ta yi, eh mana na san sunanka yaya Abdulkarim. Oke, ashe kin san sunana? Ya tambaya yana mai ɗage girarsa. Eh, ta bashi amsa. Da kyau, kin yi ƙoƙari. Tambaya na biyu, so nake ki faɗa min ya alaƙa ta take da ke. Alaƙa kuma? Kawai ai kai kawuna ne, yaron yayan momi. Oke, idan na kasance yaron kawunki, ni ɗin menene matsayina a wurinki kenan?
Babu ɓata lokaci ta bashi amsa da cewa, yaya na mana, kuma ai cewa aka yi ɗan mace da ɗan namiji abokan wasan juna ne ko? Ba tare da wani damuwa a cikin furucin nata ba ta ƙara da cewa, to kaga kenan ni ma abokiyar wasan ka ce. Ta ƙarasa faɗa tana murmushi akan fuskarta. Kai, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Kai jama'a, wai shi wani tsautsayi ne ma ya sa shi kiran yarinyar nan? Ku ji wani rainin wayo fa da take faɗa masa, wai shine abokin wasanta. Bayan shi ko da yayyanta maza ma ba wasa yake yi da su ba. Ballantana ita da take wata ƙaramar alakoro, shine wani za ta kalle shi ta kira shi da abokin wasanta. Katse shi ta yi da cewa, zan iya tafiya? Ana jira na a gida, ko baka gama tambayoyin ba ne? Ya ce, idan kika tashi a wajen nan sai na tokare ki, ta yanda idan kika kifa sai an nemo masu ɗaukar ki. Lallai ma yarinyar nan, wato saboda kin ɗauke ni a matsayin abokin wasan ki, shi yasa kika min rainin da ko gaishe ni ba kya iya yi ko? To a gidanku ne ba a koya miki gaishe da na gaba da ke ba? Bata fuska sosai ta yi, ganin daga maganar arziki abin yana neman komawa cin fuska. To dan Allah ba abin da ya tambaye ta ba kenan ita kuma ta bashi amsa, kuma ita sam a cikin ɗabi'unta babu faɗar ƙarya. Idan har ka tambaye ta gaskiyar za ta faɗa maka. Wala ta yi maka daɗi ko kuma aka san haka, wannan kuma kai ka jiyo, shine dan wulaƙanci zai wani ce wai ko a gida ba a koya mata gaisuwa ba? Ba da ke nake ba ne? Ciki ciki ta amsa masa da cewar an koya min mana. Okay, ashe an koya miki. To me yasa ni baki taba gaishe ni ba? Ko a cikin waɗanda aka ce ki gaisar din babu sunana ne? A'a, ka yi haƙuri. No yarinya, ai ba maganar in yi haƙuri ba ne. So nake in ji dalilin da yasa ko sau nawa zaki ganni sai ma kin ɗaure fuska kin kau da kanki kafin ki wuce ni kamar kin ga kashi, ko ina miki wari ne? La ilaha illallah. Ta faɗa tana zaro ido gami da cewa ni ɗin ƙwarai kuwa ke ɗin fa. Ko ce miki aka yi bana lura da ke ne a duk lokacin da za mu haɗu? Ba ta da amsar bashi don haka ta yi shiru, sai ma dukar da kanta ta yi tana wasa da ledar da ke hannunta. Mhm, ke nake jira. To ni dai ka yi haƙuri kawai. Ba kai ba ne duk lokacin da mutum zai ganka kana cikin jama'arka, idan ma an ganka kai kai kaɗai to waya kake yi, ni kuma shi yasa nake wucewa bana gaishe ka. Wato idan mutum yana cikin mutane ba za ki gaishe shi ba kenan, amma ai a hakan kike gaishe da su Musti, su kuma menene alakar ki da su? Bata ba shi amsar tambayar farko da ya yi mata ba sai ta biyun inda ta ce, to ai shi Musti sunan baba malam yake da. Sai da ta gyara zaman takalmin kafarta ta kuma riƙe ledar hannunta da kyau sannan ta ɗaura da cewa kuma su ai dukkaninsu suna da sakin fuska, suna wa mutane dariya, kai ko fuskar ku kullum kamar ta shanu. Tana gama faɗan haka kamun kiftawar ido ya hango ta ta falfala da gudu zuwa sashen Hajiya. Baki da hanci ya buɗe yana kallon ikon Allah. Wato ma shi yarinyar nan ta kira da mai fuskar shanu. Da gaske dai kenan abokin wasan nata ta ɗauke shi? Girgiza kai kawai yayi, fuskarsa ɗauke da ƙaramin murmushi ya ce, Allah ya shirye ki. Bai yi yunƙurin bin bayanta ba sai ma sashen shi da ya wuce, don ko babu komai hakika yana buƙatar hutu, don haka zai je ya ɗan watsa ruwa kafin ya ci abinci. To sai dai me, yana buɗe ɗakin nasa a nan bakin ƙofar ya tsaya ya cire takalmi da safar da ke sanye a ƙafarsa. Sai dai kash, domin ko bai yi tako mai nisa ba Allah ya haɗa shi da gamansa. Wato kafa 'yar hoto wacce ba ta ɗauke da faso ko kaushi, ga kuma danshin safa ne da ya haɗe da santsin tiles ɗin sakamakon ruwan da har lokacin bai gama bushewa ba. Aiko dai kafin ya ankara ji kake su ya maku da ƙasa don ainihin faɗuwar da ake kira da faɗuwar 'yan bori shi yayi. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wayyo Allah na, wash bayana, subhanallahi. Kalmomin da ya dinga maimaitawa kenan cike da azaba, don wallahi fa ya maku da ƙasa da kyau, ba wai faɗuwar wasa ba. Bai iya tashi a wajen ba sai da ya jira inda jikinsa ya ɗauka ya ragu tukunna, sannan ne ya lallaɓa da rarrafe ya ƙarasa cikin ɗakinsa. Wajen wardrobe ɗinsa ya wuce da niyyar ya ciro kayan da zai canja domin na jikinsa dai sun gama naɗe sauran ruwan da ke wajen. To sai dai me? Yana buɗe ƙofar kayan kamar dama jira suke a buɗe ƙofar su zubo, suka biyo ƙofar gaba ɗaya, haka suka danne shi da yake a duke yake. Haka dai ya samu yayi watsi da kayan a gefe, cike da jin haushi ya koma gefe ya zauna ransa a ɓace. Can kuma ya fara bin ɗakin da kallo don ya tabbatar ba haka ya fita ya bar shi ba. To wane ne Hajiya ta bawa kiɗin ɗakinsa har aka shigo aka yi masa? Don ya san dai wallahi wannan ba aikin Lantana ba ne. To waye? Ya tambaya a bayyane. Zuciyarsa ce ta bashi amsa da cewa yarinyar nan. Kai, anya kuwa? Yes, ita ce, don tabbas ɗazu ya ji ƙamshin turarensa a jikinta. To kenan ita ce ta shigo min ɗaki? Menene ya kawo ta ɗaki na? Aiko za ta sani wallahi. Ganin sakar zuciyan ba zai fushe shi ba ne ya sa shi daddafawa ya miƙe. Dan gara ya yi sauri ya je ya ritsa ta kafin ta bar gidan. Bai jira komai ba ya wuce gefen Hajiya. Hannunsa ɗaya dafa da gefen kwankwasonsa. Ita ko da gudu ta faɗo falon Hajiya.
Dan a zatanta yana iya biyo ta. Kirif ta mai da ƙofar falon ta rufe har da murza makulli. Ke uban waye ya biyo ki? Kika faɗo min falo haka kamar wacce mutuwa ta biyo. A gaskiya baki da kyakkyawar ɗabi'a wallahi. Ni dai kin ɗauki alhaki na, haka kawai ana zaman ƙalau zaki faɗo min ɗaki kamar an jefo ki. Kuma ki koma ki buɗe min ƙofa dan ina kallon masu yi min shige da fice ne tunda mutanen gidan ba sa nan. Ita dai bata kula Hajiyar ba, sai ma ƙarasawa inda jakarta yake da ta yi. Ita turan da kika kai mata dambun sunan ubana ta kira ta zaga ko yaya, dan ban jikin ce min ta ce ta gode ba. Kai Hajiya, ba yanzu na shigo ba ne ko fa zama ban yi ba. Aikin san dai dole za ta yi godiyar ko, kuma har da ma kaya Anti Bili ta bani, da kuma ta bani wani sako wai in kai wa diyarki. Wace ce kuma Anti Bili a gidan? Baƙuwa suka yi? Hajiya, Bilkisu fa nake nufi ba wata ba. Oh Allah sarki, ita ce ta baki kyautar kaya? Ta ce eh Hajiya, wai telanta ne yayi mata su kuma sun matse ta, shine ta bani. Kin gansu. Ciro kayan ta yi daga cikin ledar ta nuna wa Hajiya. A lallai kin sha godiya. Kuma kayan masu tsada ne, to Allah ya yi mata albarka, Allah kuma ya dubi zuciyarta ya fito mata da miji na gari, ta yi aurenta ta huta. Dan ni dai tausayi take bani wallahi, yarinyar bata rasa komai ba na ɗiya mace, amma a ce miji ya gagara samuwa. Ai ni dai dan kar a ce na yi shishigi ne, da na nema mata miji wallahi. To yanzu abin alkhairin nema baya ɗorewa. Kar in haɗa ta da wani idan abu bai yi daɗi ba a ce ni ce sila, amma idan ba haka ba, ai ko yaron kirkin nan Sadiku na ce ya nemi aurenta, na san ba zai kiya ba, tunda masha Allah yarinya ce mai kyau, wallahi sakkakar ta Turai. To tsoro nake ji shi yasa ma ban masa maganar ba. Katse terminal ta yi da cewa Hajiya, ya Sa'id ke neman ta fa, kuma aurenta yake so yayi. Kai madalla madalla. To ki ce duk mu ne, aiko na mata murna wallahi. Miji irin Sa'idu, ai idan ka samu sai ka riƙe abinka kai ta riritawa. To aiko zan samu dare da batun gara a ce ya fito a yi musu aure tun kafin shi ma a neme shi a rasa. Gwangwasa ƙofar da ake yi ne ya katse musu hirar da suke yi. Kin ji ko? Shi yasa nace ki buɗe min ƙofa ta ɗazun, amma da yake kunnen ƙashi gare ki kika yi min kunnen uwar shegu. Yanzu ai sai ki je ki buɗe ko? Waye? Minal ta tambaya a yayin da take buɗe ƙofar. Bata samu amsar tambayar nata ba, idan ta yi tozali da AK da tambayar nata ya ƙara fusata shi. Zaro idanu ta yi ganin shi ne. Wayyo Allah na, dan Allah ka yi haƙuri, wallahi ba zan ƙara ba. Bai ce mata komai ba, illa janyo hannunta da yayi suka koma cikin falon. Hajiya, me yarinyar nan ta je yi min a ɗaki na? Ya faɗa a sanda suka ƙarasa inda Hajiyar ke zaune tana kallon su. Me kuwa zai kai ta banda ta gyara maka ɗakin ka tunda babu kowa a gidan? Wani abin ne ya faru? Bai iya bata amsa ba illa juyawa da yayi ya janyo Minal zuwa gabansa. Bai yi wata wata ba ya sauke mata wani irin lafiyayyen rankwashi wanda sai da ya sa ta kai ƙasa bayan ta fashe da ƙara, sannan kuma kukanta ya cika ɗakin. Kai Abdul, ka kiyaye ni fa, wani irin rashin mutunci ne zaka kawo yarinyar har gabana sannan ka ci zalunta? Tambayar ka nake yi, me ta yi maka baka bani amsa ba, shine kake ƙoƙarin ɓula mata ƙwaƙwalwa haka da gudumar hannunka? To ka san dai ko ban yi Allah ya isa ba sai Allah ya saka mata, tunda dai ni ce nace ta je ta gyara maka ɗakin. Shine dan bakin mugunta zaka kama musu yarinya kana neman kwankwashe mata ƙwaƙwalwa. Zo nan ta kwara in gani, Allah ya sa bai rusa miki kai ba. Ke dama ga ki kullum kamar wata kalallaba. Ta faɗa tana janyo Minal ɗin da ke ta kwarara ihu tana murje-murje a ƙasan tiles, kamar wata wacce ake yankan naman jikinta. Ya haƙuri kin ji, bar shi da halansa, ai tsabar mugunta ne ke damunsa. To jama'a idan ba mugunta ba, me za a ɗiba a jikin wannan yarinyar? Idan mutum takamarsa ƙarfi ba sai ya fita cikin maza ko ya je gidan damba da ke sabon gari ya tuɓe su da ku da maza ba, shine zai huce haushinsa akan jikata. Ishiru kin ji, ubansa zan kira ya ja wa ɗansa kunne ya shata layi tsakaninmu. Idan kuma ba haka ba, wallahi ko ni ina iya yi masa kuɗin jirgi in tarkata masa kaf kayan tsiyarsa da ke gidan nan, in kuma haɗa shi da police ta samun ƙeyarsa zuwa airport ya tafi can inda iyayensa suke nima in huta. Haba jama'a, ina ma dalilin wannan ƙwazazzaba haka? Har ya juya da niyyar barin falon, jin abin da Hajiya ta faɗa ya sa shi juyowa yana mata wani irin kallo wanda shi ba harara ba kuma shi ba rufe idanuwansa ya ba. Ƙasa ƙasa dai yake yin kallon. Hajiya, Hajiya, kin san dai ba koyaushe nake so ana shiga gona ta ba ko? Kuma kuɗin jirgin da zaki yi min ki tsakura a jiki ki siya wa jikarki paracetamol. Yana gama faɗin hakan ya sa ƙafa ya fice, ko waigensu bai ƙara yi ba. Astaghfirullah, Allah ka sa in ga annabi jama'a. Me nake shirin gani yau ni Aminatu? Ke takwarata, kin ga abin da ya faru a falon nan nawa yau kuwa? Na gode wa Allah da yake a gaban ki aka yi komai. Ke ma kin ishe ni shaida, dan babu abin da zai hana na kira uwarsa, dan dolanta ne ta bar Saudiya ta zo ta ɗauki takadirin ɗanta.
Wannan shari'ar ta fi ƙarfin a yi ta a cikin waya, sai dai ido da ido. Dan in ban miƙe tsaye ba zuwa gaba, yaron nan yana iya shigo min har falon nan ya kashe min fuska da mari. Hajiya, duba min kaina, Allah kuwa ya rotsa min kai. Gyale da hular da ke kanta dama tuni suka kama gabansu. Ki lallaba wani fashewar da kanki yayi, ni ba na son haya gaga irin naki. Tashi maza ki shirya ki koma gidanku, Allah ya ba da ladan zumunci kin ji. Duk kukan Minal ya ɗauke a yayin da ta tsaya tana kallon Hajiya cike da mamaki. Hajiya, ba wani Hajiya, zo ki wuce. Ai tun ɗazu nake fama da ke kika yi min kunnen uwar shegu. Kin ga yanzu ai kya nemi inda dare yayi miki ko? Sai da ta turo baki gaba tana mutsutsuke idanuwa sannan ta ce, Hajiya kaina. Ita kuma Hajiya ta ce, to ni ina ce dai na yi miki sannu, na ga dai shi mugun ko kallo baki ishe shi ba ya fice bayan ya gama kwashe min albarka. To ai ni maganin ciwon zaki bani, idan ba haka ba kaina rabewa biyu zai yi. A'a wallahi ba a gidana ba. Ki bari in ma tarwatsewa zai yi tarwatse din bayan kin koma gidanku kafin ki sa a fara yi da ni a rediyo cewa jika ta zo gidan kaka kanta ya tarwatse. A'a wallahi ni kan ba da ni ba. Maganin ciwon kai dai ai ba zan rasa shi a gidan nan ba. Jira nan ɗauko miki. Ta faɗa hakan a yayin da take miƙewa zuwa ciki. Ta ce ni dai kuɗin zaki bani in tafi in sai maganin kawai. Me na jikin ambata kamar kuɗi na jikin kira 'yar nan. Oh, ki ce fashi zaki yi min da ranar Allah, to kama gaban ki yarinya, dan ban ci nanan ba, nanan ba za ta ci ni kai tsaye ba. Wai me ma kika aikata masa a ɗakin ne da ya harzuka shi haka? Ni ban yi komai ba, idan ma kin yi ai jikinki ya gaya miki ko? Ciki Hajiya ta wuce bata jima ba ta dawo da maganin ciwon kai, saboda yadda take jin ciwon kan yasa bata yi jayayya da Hajiyar ba, ta karɓi maganin ta sha. Mu je wajen kin ji, in ma ɗaya daga cikin samarin nan magana su kai min ke gida. Ni ba na so, ba zan hau motar kowa ba, zan je bakin titi in samu mota. Ke dai kika sani mutum na miki abin arziki kina gwasale shi. Shiru Minal ta yi. Ganin Hajiyar ta koma ciki da niyyar ɗauko mayafinta ne yasa ta ficewa falon da sauri, ta ƙarasa wajen fulawoyin nan da ta yi ajiyar shawa gel ɗinta. Ta ɗauka ta cusa a cikin ledar da Bili ta bata a can ƙasa ta yadda babu mai gane cewar akwai wani abu a ciki. Yanzu nan fi sabilillahi da a ce bata yi sama da faɗi da turarensa da wannan shawa gel ɗin ba, da shi kenan fa yaron kwashi banza kenan ko? Kut, ai wallahi bai isa ba, ko ba daɗe ko ba jima sai na rama. Ta faɗa hakan a bayyane. Hajjiya ce ta ƙaraso wajen tana mita, ke kuma daga cewa bari in shiga in ɗauko mayafi shine kika yi fitowarki, na yi zaton ma kin wuce ai. To ai ni na faɗa miki ni ba zan hau motar su ba, tafiya zan yi, tunda ba su suka kawo ni ba dama. Kya dai ji da shi, Hajiya ta bata amsa. Ko da suka fito ƙofar gidan, Yusuf wasai da mai jama'a ne kaɗai a majalisar, sai kuma wasu bakin fuska. Kai Abdul, taso ka kai min yarinyar nan gidansu in samu marabu lafiya da ita. Dama ni na kawo ta ne da zan maida ta? Tunda ta kawo kanta ai ta san hanyar komawa ko, kuma ni ko man fetur ma babu a mota na. Baki buɗe Hajiya ke kallon sa. Kai Abdulkarimu, ashe baka jin tsoron Allah? Kuma baka jin tsoron kwanciyar kabari cikin duhu? Da girmanka da komai kake kallon idanuwa na kana sheƙa min ƙarya. In ce ka zo ka maida musu ɗiya gida ka ce min motar ka babu mai, to ai da hakan gara ka fito gaba gaɗi ka ce min ke Amina ba zan kai ta ba, ki abin da zaki. Bai gama sauraron abin da take cewa ba ya miƙe ya wuce zuwa cikin restaurant ɗin da ke wajen. Kai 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 Abdul, ina kuma zaka je, me zaka yi a nan? Kar fa ka maida ni wata shashasha. In tashi tun farar safiya in haɗa abinci shine saboda baka tausayi na kake neman zuwa wajen matar nan mai shafe-shafe wai zaka cin abinci. To wallahi Allah dai yana kallon ka ato, dan ba za ka maida ni wahalalla ba. Ai ko dan wahalar da na yi ka dawo ka ci dambun nan. Mutane da yawa ke son shi amma na hana su na aje maka, shine dan iskanci kake neman kwance min zani a kasuwa. Jiyowa yayi ba tare da ya ce mata komai ba, ya kama hannun Wasai suka wuce cikin gidan. To ya dai fi kam, ke kuma takwara ki jira ya fito da motar sai ya miƙa ki gida. To sai dai me, ko da ta juya wayan babu Aminatu babu alamar ta, domin ku dama tun fitowar su ta kama hanya ta yi tafiyar ta, ta bar Hajiya na ɓaɓatu ita da bakinta baya gajiya da surutu. Wannan rankwashin shine yayi sanadiyar sai da Minal ta kwana da ciwon kai. Dalilin hakan yasa ba samu damar zuwa gidan su Zulaihat ɗin da suka ci alwashi ba. To kuma dan Allah shine saboda tsabar rashin imani yau zai wani biyo ta har gadon asibiti ya mantsine ta? Tab, ai wallahi su zuba shi da ita shege kafasa dan halak yanka. Kwanaki 4 Minal ta yi asibiti suka sallame ta. A kwana hudun nan kuwa ta bara sai kala da ta manta, sannan kullum malam da Hajiya sai sun zo asibiti su ma da nasu kalar wasan kwaikwayon. Dan malam dai zuwa dubiyarta haka ya mai da shi kamar biyan bashi akan kowa. Tsabi ke lissafa da waɗanda ba su zo sun duba masa uwa ba.
Ita ko Hajiya Inna nata idan akan masu zuwa dubiya babu kayan dubiya yake. Haka dai aka yi ta fama har sanda aka sallame ta, kowa ya kama harkokin gabansa. Dalilin ciwon cikin da Tima ke yi a wannan karan yasa dole sarki ya zauna da ita. Abin da take da buƙata kenan dama, domin ko sosai ta tubure masa akan cewa rashin so ne yasa yanzu bai damu da damuwarta ba. Don haka ita ba za ta iya wahala ba, domin a gaskiya sosai take jin jiki. Dalilin haka yasa duk abubuwan da suka tsaya ta dai faɗa masa in bai zauna da ita ba to haƙiƙa zuwa za ta yi ta cire cikin. Ita ko dai Hajiya Inna nata idan akan masu zuwa dubiya babu kayan dubiya yake. Haka dai aka yi ta fama har sai da aka sallame ta, kowa ya koma harkokin gabansa. Mai sauraro, bari mu dakata a nan sai ka biyo ma shiri na gaba.